Biyo bayan sauya sheƙar da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers su 27 suka yi daga jam'iyya mai mulki ta PDP zuwa jam'iyyar adawa ta APC, yanzu haka a iya cewa siyasar jihar Rivers ta ɗauki sabon salo, inda a safiyar yau gwamnatin jihar ta ba da umarnin ruguje ginin majalisar dokokin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Fubara. Rahotanni sun bayyana cewa motocin rusau 10 ne suka dira a harabar majalisar dokokin jihar domin ruguje ta. Sai dai kuma ana tsaka da jimamin ruguje ginin majalisar dokokin jihar ne sai kakakin majalisar dokokin jihar ya bayyana kujerun 'yan majalisar 27 a matsayin babu kowa. Ba a gama wannan jimamin ba sai gwamnan jihar ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 ga majalisar dokokin jihar. Sai dai bayan kakakin majalisar dokokin jihar Rivers ya bayyana kujerun 'yan majalisar a matsayin babu kowa, sai 'yar majalisa mai wakiltar mazaɓar Okrika, Linda Somari, ta bayyana cewa ta dawo daga rakiyar tafiyar ta APC ta koma jam'iyyarta ta baya, wato jam'iyyar PDP. Ana dai zargin cewa 'yan majalisar su 27 da suka fice daga jam'iyyar PDP zuwa APC suna biyayya ga tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike. To dai kada ku manta, domin samun ingantattun labarai ku danna mana subscribing a tashar mu ta Jaridar Alƙibla TV, ko ku ziyarci shafinmu na Facebook ko kuma shafinmu na website www.jaridaralkibla.com.